Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirri Na, wanda Maman Shukur ta rubuta mana, ni kuma Maman Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kai Ne Sirri Na, kashi na 18. Dad ya ɗaga waya ya kira Barak sau uku ba a ɗaga ba. Ajiye wayan ya ce bai ɗauka ba. Rufaida ta fashe da kuka, amma Amma ta ce halama yanzu meeting ya shiga ko wani uzuri. Mom ta yi shiru tana kallon Rufaidan, ita ma tun ɗazu take jin wani iri, ko dai gaskiya Rufaidan he is not safe. Something is wrong definitely. Ta kalli Dad ta ce, "Alhaji, tura wani ya bi bayan shi, please." Dad ya ce, "Okay." Dukkan sitiyarin mota Muzammil ya, "Damn this hold up, haba don Allah, Najeriya jaga-jaga, komi sofa-sofa. I'm sick of this country wallahi." Cikin iko da yarda Allah ya ga motoci sun fara tafiya, yayi maza ya yi gaba. Wuraren 6 ya ƙara su gidan Nana da ke Waterboard. Ganin motar Barak ya sa ya murmushi, bai yi zuciya ya tafi ba kenan yana jira na. Faka motar shi yayi da kyau, ya fito ya cire necktie ɗin wuyan shi, ya wurga cikin motar, ya rufe hanyar shiga gidan. A hankali ya tura gate ya shiga cikin gidan. Ganin ƙofar sitting room a buɗe ya sa ɗan mamaki ya shige shi, gashi gidan shiru. Saka kafa ya shiga falon, ganin ba kowa a falon ya sa ya ji gaban shi ya ɗan faɗi. Ina Barak? Ya ga motar shi a waje, fa. Ganin ƙofar bedroom a ɗan buɗe kaɗan ya sa ya ɗaga ƙafar shi da ya ji ya soma sanyi ya kai wurin. Bai tura ƙofar ba, ya tsaya a bakin wurin, ya buɗe murya ya ce, "Guy, are you in there?" Ya ji shiru. He feels strange, ya rasa me yasa. Hannu ya sa ya ƙarasa ya tura ƙofar a hankali, yake bin jini da ya gani a ƙasa kallo. Hango Barak da ya yi warwas a ƙasa ya sa ya ƙarasa ciki da gudu. Ya tsuguna a gaban shi, ya sa hannaye biyu ya tallabo fuskar Barak. "Who did this to you, Barak? Where are your eyeglasses?" Ya faɗa yana mai waige-waigen ɗakin, hango gilashin a fashe ya ruguje ya sa ya ƙanƙame Barak a jikin shi sosai yana kuka. Who did do this for my friend?" Barak ya lashe lips ɗin shi da suka bushe a hankali, hawaye na bin gefen idon shi. "Take good care of Rufaida, Muzammil, please. Ka tafi ka bata maganin dare, kaji? Kar ka bari wani ya cutar min da baby na. Please, Muzammil." Ya faɗi magana a hankali. Muzammil ya rufe mai baki yana girgiza kai. "Stop talking as if you are going to die. Yeah, I will take good care of Rufaida. Amma ka daina min magana kamar kana min wasiya. Zaka warke, but who did you this? Who this? Waye ya aikata maka wannan abun?" Barak ya ƙara matse hannun Muzammil tare da riƙe inda ke jini a cikin shi. A hankali yayi magana. Muzammil ya ƙara kunnen shi a bakin shi. "Duduwa Nana PA PA." Muzammil ya rufe mai baki da sauri, ganin cikin shi na bulbulo da jini. Bakin shi ma haka. "Keep quiet, boy. You are bleeding. Let me call an ambulance." Baraka ya girgiza mai kai. "I need water, friend." Muzammil ya kwantar da shi a hankali, ya fita daga ɗakin neman ruwa fridge. Ya je ya ɗauko bottle water ya kawo ɗakin ya tsugunna. Ya taɓa jikin Baraka ya ji sanyi, bai damu ba. Ya ɗago shi ya ɗaura shi a kan cinyar shi. "Bi, ga ruwan, buɗe baki ka sha." Ya ji Barak shiru, ya ɗan girgiza shi bi, ya sake jin shiru. Hannun shi ya ɗaura a kan ƙirjin shi, ya ji zuciyar shi ba ta bugawa, ta tsaya cak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzammil ya fara marin fuskar shi yana kuka. "I'm dreaming, mafarki nake, ka tashi daga mafarkin." Ɗaura kan shi yayi akan ƙirjin Barak ya girgiza shi. "No, kar ka tafi ka bar ni, please. Ka dawo, Barak, ka dawo." Daga jikin shi yayi daga na Barak, ya cire rigar jikin shi ya rufe fuskar Barak da shi, ya zauna a wurin ya tankwashe kafa yana kuka sosai ba na wasa ba. Karan wayar shi da ta dame shi ya ɗauka, ganin Daddy Barak ya sa ya yi picking. Kafin ya yi magana Dad ya Yayi, "Son, kana tare da abokin naka ne?" Rufaida na ta kuka wai ta ji a jikinta he is not safe. Kuna tare ne? Ka bani shi mu yi magana. Muzammil ya share hawayen idon shi, muryar shi na rawa, ya ce, "Dad, ka bar inda suke, zan faɗa ma wani abu." Daddy ya kalli Rufaida da ke kallon shi da mom, ya musu murmushi ya ya musu murmushin yaƙe kafin ya fito daga ɗakin da sauri ya ce, "Menene, Muzammil? Tell me. Is Barak okay?" Muzammil ya kasa riƙe kukan da ke neman kubce mai, ya fashe da kuka sosai. Dad ya ce, "Muzammil, is everything okay? Where is Barak?" Muzammil ya ce, "Dad, you have to come to number 37 Waterboard area, gidan Nana a road." A ruɗe Dad ya ce, "Me ke faruwa, Muzammil? Ni namiji ne, I can take and handle it. Tell me, Muzammil." Muzammil ya ce, "Dad, just come. They have killing him. They have killing Barak, Dad. Sun kashe shi, sun kashe min aboki. Barak is dead." Daddy a hankali wayar da ke hannun Daddy ta sulale ta faɗi a ƙasa ta tarwatse. A hankali ya ɗaga ƙafa ya juya, ganin mom tsaye a bayan shi, hawaye na kwarara a fuskarta. Yasa ya ƙaƙalo murmushi ya sakar mata, ya zo zai bi ta gaban ta ya wuce. Ta riƙe hannun shi, "Don't hide anything. Me ya sami son? I know something is wrong. I can feel it here." Ta nuna mishi zuciyarta tana kuka sosai. Dad ya rungume ta yana shafa bayanta, a hankali ya ce, "Adama, kisan Allah shi ke halitto bawa ya kuma ɗauki abin shi idan ya so, ko?" Ta girgiza kai tare da riƙe ƙirjinta. "Kar ki ji tsoro, ki dake ki kuma yarda da ƙaddarar Allah. Baraka ya rasu." Amma da ta ƙaraso wata kenan wajen ta ce, "What?" Mom ta riƙe rigan Dad gam, ta yi ƙasa za ta faɗi. Dad ya riƙe ta da sauri yana lallashinta, amma ta fashe da kuka, ta zo ta kama hannun mom tana kuka. Mom ta kalli Amma, "Wasa yake, daina kuka maman auta, daina kinji?" Dad da idanun shi ya ja ya ce, "Amma, take her inside, ki ɗau Rufaida ki kai ta part ɗin Barak. Ba na son ta san komi, ba ta da lafiya, har kar ciwon ta ya dawo sabo. Bari na je mu taho da shi." Dad ya yi hanyar gate ya yi magana da mai gadi, mai gadi ya dafe kan shi kafin ya buɗe gate ɗin. Da sauri Dad ya shiga katuwar jeep ya ja ya fita, mai gadi ya rufe gate da sauri ya fita ya shiga mota suka tafi tare da Dad ɗin. Dad yana tuƙi yana kiran mutane da 'yan uwan shi, sai da ya biya ya hau imam ɗin anguwarsu, ya ɗau imam ɗin unguwarsu da wayansu mutane da suka yi mota guda, don an san ba Barista Bara ko ina. A hankali imam ya tura ƙofar bedroom ɗin gidan Nana, don tunda suka shiga gidan Dad jikin shi ya sanyi, idanun shi suka yi jajir, suka yi zuru zuru. Hango Muzammil zaune gaban Barak da fuskar shi ke a lulluɓe duk jini yasa Dad ya riƙe zuciyar shi. Muzammil ya ɗago jajayen idanun shi ya kalli su da cikin har da daddyn shi. Da sauri ya tashi ya rungume daddyn shi ya saki kuka. Kafin ya saki daddyn shi ya rungume daddyn Barak yana kuka sosai. Dad ya shafa bayan shi, Muzammil ya sake shi ya koma gefe. Dad ya ƙaraso ya tsuguna ya sa gwiwoyin shi a ƙasa, ya kai hannun daman shi ya yaye rigar Muzammil da ke kan fuskar shi. Ganin fuskar Barak ɗin shi ya bayyana ya sa ya ɗaga hannu ya kulle bakin shi yana ƙoƙarin hana kukan da ke neman zuwan mishi ganin gawan ɗan shi a gaban shi. A hankali ya dukar da kanshi ya sumbaci goshin Baraka ya mai addu'a, ya lumshe idon shi yana tunanin radda Baraka ya ce mai, "I love you, Daddy." A restaurant ɗin wajen asibiti wani mugun kuka ya kubce mai. Daddy ya girgiza kai. "Barak, no, you can't die. Barak, kai kaɗai ne ɗana namiji, ku biyu gare ni. Na rasa grandson ɗina, ba na son rasa ka yanzu, don Allah ka dawo." Baban Muzammil ya kama kafaɗar shi ya murza alamun ya yi haƙuri. Dad ya juyo ya kalli Muzammil ɗin da disasshiyar murya ya ce, "Wa ya mishi haka? Wa ya kashe min ɗa?" Imam ya girgiza kai. Wannan zai yi shi anjima. Yana da kyau a kai gawa makwancinta da wuri, mu tafi. Ya ɗaga Dad a hankali yayin da mai gadi ya kawo fankaceciyar tabarma. Imam, Daddy da Daddy Muzammil suka ɗaga Barak suka sa shi a ciki. Aka nannaɗe shi, suka ɗauko shi, aka fito da shi, aka sa shi a dogon bus ɗin da Daddyn Muzammil ya zo da shi. Duk aka shi shiga mota aka kama hanyar zuwa gida don yi mishi sutura. A lokacin gari ya soma duhu don mangariba ta wuce, amma Isha'i bai riga yayi ba. Rufaida da ke zaune akan gadon Amma a gefen ta, idanunta ya jajir, ta dai daure ta ƙi yin kuka don kan Rufaida ta gane wani abu. Zumbur Rufaida ta miƙe, ta riƙe zuciya ta gam tana hawaye, amma ta tambaya, "Menene?" Amma ta tambaya Rufaida, "Menene?" Rufaida ta fashe da kuka sosai. "Baƙin ciki nake ji sosai a zuciyata, ji nake kamar zan mutu. Wallahi Bature kawai nake son gani. Ina jin alamun shi a raina kamar yana cikin gidan nan yanzu. Na ji kamshin turaren shi." A hankali Amma ta zaunar da ita zaune. "Rufaida, nan da an jima zai dawo, meeting ya tsare shi." Ta share hawayenta. "Are you sure?" Amma ta gyaɗa mata kai. Zaunawa Rufaidan ta yi shiru, amma ta tashi cikin dubara ta ɗan buɗe labulen window. Hango maza an cika gidansu, ga su Dad sun ɗauko abu a tabarma. Ya tabbatar mata Barak ne aka sa. Riƙe hawayenta ta yi da sauri ta goge su, ta saki labulen, ta kalli Rufaida da ta tagumi gwanin ban tausayi, ta ce, "Bari na je na kawo miki abinci, ki jira ni, kar ki fito." Ta fita daga ɗakin da sauri ba tare da ta jira amsar Rufaidan ba. Minti 30 da fita Amma, Rufaida ta tashi ta buɗe ƙofa. Ganin maza an cika ko ina a gidan, wasu na kuka, ya sa jikinta ya fara rawa. Ta ji wani irin motsi a cikin cikinta kamar na yaro. Ganin wani ɗan tsoho na kuka a gefe ya sa Rufaidan ta je wajensa. "Baba, me ke faruwa?" "Yarinya, mutumin da ya taimake ni a rayuwa, ya bani jari, yara na mata uku sun tashi aure, ban da komai, ya ɗauke min nauyinsu, ya musu komi na ɗaki, ya biya kuɗi aka ma matata aikin kansa a nono da take da shi, shine ya rasu, wasu mugaye suka kashe shi." Rufaida ta riƙe cikin ta gam, ta tsuguna a wurin. "Baba, ya sunan shi? Menene kamannin shi?" Tsohon ya sharce majina. "Barak." Rufaida ta zaro ido don ta ji ɗazu abbanta ya kira baturen nan da Barak. A hankali murya tana rawa ta ce, "Baba, bature ne?" Baba ya girgiza kai. "Eh, jini biyu ne. Mamar shi 'yan Rasha ce, Russia, baban shi ɗan Najeriya." Rufaida ta tsala wani uban ihu ta fashe da kuka. Ta yi hanyar part ɗin Daddy, yanda maza suka cika wajen yasa ta juya ta koma ɗakin su tana kuka. Wardrobe ta buɗe ta ga suit baki, ɗaukowa ta yi ta sa, ta ɗaure wandon da ɗan kwali saboda ya mata yawa. Ta sa necktie. Rasa yanda za ta yi da uban gashinta yasa ta ɗauko wani facing cap da ta gani ta sa, ta dunkule gashin a ciki. Tana kuka sosai. "Wallahi sai na ganka, sai na kutsa cikin mazan nan na ganka, don Allah kar ka mutu." Ƙara riƙe cikin ta da ta ga ya ƙara motsi. Ta tashi da ƙyar ta fito. Ko da ta ƙaraso wurin ta ga an lulluɓe shi abu da fararen kaya, an sa a makara. Jiri ta fara gani, bata san lokacin da ta shiga cikin dandazon mazan nan. Ta dinga kutsa har sai da ta taɓa makarar, ta riƙe gam tana kuka. Muzammil da ke hawaye ya juyo don ya ga me bige shi garin ƙoƙarin kama makara. Ana saka makarar a mota, Rufaida ta riga ga kowa faɗa ciki, ta cusa kanta a cinya tana kuka. Ta dai ji mota ta na ta tafiya, wanda hakan ya sa ta ɗago kanta ta kalli kowa. Daddy kaɗai ta gane a cikin mutanen motar. Kuka ta sake fashewa da shi. Kai, God for sake, wannan tausayi yawa. Motsin da ta ji cikinta na yi, ta riƙe cikin gam tana kuka cike da ihu, ta ce, "Ka daina min ciwo, wallahi sai na raka Bature gidan gaskiya, ina son shi. Allah ya ji kan mijina." Kowa na mota ya zabura yana kallon mutumin da aka ji da muryar mace. Da ya kai hannu ya cire hular gashinta ya zuba a kafaɗa. A tare Dad da Muzammil suka ce, "Rufaida." Kuka ta sake fashewa da shi tana wani irin haki kamar za ta mutu. Ganin kowa na motar take bibiyu, ta haɗe hannayenta da ƙyar ta iya magana. "Dad, don Allah kar ka koran, zan bi shi ne. Idan ka ce a'a zan mutu." Bata ƙarasa magana ba idanunta suka fara juya, wani irin mugun jiri ya kwashe ta, ta silale kwance a wurin, hannunta ɗaya ya sauka akan farin ƙyallen da Barak ke ciki. Dad ya yi salati, Muzammil ya yi ta maza. Muzammil ya ce, "Dad, look." Ganin farin kyalle na motsi sosai ya sa sauran mutanen cikin motar suka fara neman wurin guduwa. "Dad, buɗe shi, doguwar suma ce, he is alive." Muzammil ya taya Dad suka ciro shi. Dad ya warware kyallen jikin shi. A hankali baban Muzammil ya faka mota a gefen titi, sauran motoci da mashina da ke bin su a baya duk suka faka suna mamakin mai ya tsayar da motar da ya ɗauko gawa.
Daddy Muzammil ya buɗe mota ya fito, Imam ma ya fito, suka zagayo baya. Muzammil ya buɗe musu da sauri, hawaye na kwarara a idon shi. A hankali ya ce, "Dad, da ran shi, doguwar suma yayi, mu tafi asibiti kawai." Dad ɗin Muzammil ya kai duban shi ga daddyn Barak da ya sa Barak a ƙirji yana hawaye sosai. A hankali Barak ya furta, "Bo water, I need water." Dad ya ɗago kan shi da sauri ya ce, "Muzammil, ba mu ruwa." Kafin ka ce kwabo, mutanen da suka zagaye motar kowa ya fara gudun nemo ruwa a shagunan da ke kan hanya. Wani bawan Allah ya samu aka dinga fasin fasin goran ruwan faro saboda yadda jama'a suka taru, har ya iso cikin motar. Muzammil ya karɓa, ya buɗe, ya ba ma Dad. Dad ya saka a bakin Barak, da sauri ya fara sha, rabi na zuba a ƙasa. Daddyn Muzammil ya gyara mai bakin shi a jikin ruwan, ya ɗan sha da ɗan yawa, sannan Dad ya cire goron a bakin shi a hankali. Dad ya ce, "Mu tafi asibiti." Da ƙyar jama'a suka matsa ma Daddyn Muzammil da Imam suka fito, suka shiga mota aka ja, yayin da Muzammil ya rufe ƙofa. Jama'a ana ta al'ajabi al'amarin, wato doguwar sumaye. Aka koma mota, wasu suka bi su, wasu kuma suka juya gida tare da fatan Allah ya bashi lafiya. Karfe 10:30 na dare suka isa babban asibitin garin Abuja mai suna Handsome Shakur Specialist Hospital. Ƙwararrun likitoci suka karɓi Barak da Rufaida da gaugawa. Ana taima Dad gaisuwa, Allah ya bashi lafiya, mutane na tafiya. Muzammil ya samu ya ɗan keɓe, ya ciro wayar shi, ganin kusan 35 missed calls ɗin Hafsa ya sa ya kira ta. Da sauri ya mata bayanin abin da ya faru. Labarin ya girgiza ta. Muzammil ya ce duk dare zai dawo. Ta nuna mai ba komi, ya kula da abokin shi, zuwa gobe ya zo ya ɗauke ta ya kai ta ta duba su. Suka yi sallama suka katse wayan. Yana gama wayan kiran mom ɗin shi ya shigo. Wayar shi da sauri ya ɗauka. Mom da muryar ta ya dishe sosai ta ce, "Muzammil, neman daughter muke, ba mu ganta ba, ku yi sauri ku dawo." Muzammil ya murmushin, dimple ɗin shi suka bayyana. "Mom, kira Dad dan shi ya kamata ya baki good news ɗin nan." Ya katse wayan ya dialing wani abokin shi Ishak, babban police ne da ya riƙe matsayin DPO, ya mai bayanin komai. DPO ya ce gobe da safe za su zo, idan lokacin Barak zai iya magana, dole su yi magana da shi don ya musu bayanin mai ya kai shi gidan Nana da sauran vital information. Muzammil ya yi godiya, ya katse wayan tare da komawa cikin asibitin. Suna ƙarfe 6 na safe, Tema mom da Amma har da Auta da fuskar ta te suntum ya kumbura saboda kuka a asibiti. Duk suna zaune, Dad ya ɗauki Auta da ke kuka yana lallashin ta. Wata likita ta fito daga wani haɗaɗɗen ɗaki. Tana sanye da farin coat da ta ɗaura akan riga da wandon da ke jikinta. Hannayenta sanye da hand gloves, ta sanya ID ɗinta a wuyanta da aka rubuta sunanta a jiki, Dr. Rukayya Sadau. Ta ƙaraso ta tsaya a gaban su. Dad ta ce, "Ina iyayen patient Rufaida?" Dad ya miƙe da sauri, ta ce, "Ku biyo ni office." Dad da Mom suka bi bayanta. Ta zauna, su Dad suka zauna. Buɗe file ɗin Rufaida ta yi, tana yan dube-dube da karance-karance. Kafin ta kalli Dad ta ce, "Sir, jiya ka ce ba ta daɗe da yin bari ba. Da ina tambayar ka a kanta." Dad ya gyaɗa kai, "Yes, ta bari 2 days ago." An mata wankin ciki ne bayan ta barin? Dad ya girgiza kai, "No." Doctor ya ce cikin ya riga ya fita, ba sai an yi ba. Kawai mu dinga bata abinci mai kyau, jini a jiki da magungunan da ya bamu. Dr. Roki Sadau ta ɗan yi rubutu a cikin fayil ɗin kafin ta ɗago kanta ta kalli su Daddy. Murmushi kwance akan fuskata ta ce, "Cikin bai fita ba. Sun tsayar da jinin da wuri. Maybe saboda yanda ta bleeding ɗin yasa ba su gane da wuri cikin na nan ba. But cikin yarku na nan for now in har za ku bi ka'idojin da zan baku." Dad ya ma kasa magana saboda farin ciki. Mom ce ta magana, "Menene ka'idojin?" Dr. Roki ta ce, "Ku hana ta daga any object ko abu mai nauyi, sannan a yi exercise irin su tsalle-tsalle, guje-guje, sannan any exercise irin su tsalle-tsalle, guje-guje da dirke-dirke ta daina yi saboda suna kawo zuban ciki haka nan ko zubar ciki ma, zuban jini ko zubar ciki ma. Za ku kiyaye abubuwan cinta, tana yawan cin abinci mai ƙara jini, sannan ta guji abinci mai siga. Sai shawarwarin da zan baku shine mai ciki ta dinga yawan cin wake saboda yana ƙara ma yaron cikin ta kaifin ƙwaƙwalwa, sannan yana ba ma mai ciki."
Ruwan nono sosai. Shan kankana yana gyara fatar yaro a cikin ciki kuma yana ƙara ma yaro kaifin ƙwaƙwalwa. Cin ganye irin su ugu da alayyahu yana ƙara jini a jikinsu. Sannan a lokacin da mace ke da ciki wanda ke yawan sa ta amai, ta dinga cin kwakwa, coconut da rake, sugarcane, yana rage yawan amai and suna hana yaro ya dinga ƙurajen zafi, wutar dare and the rest bayan an haife shi. Kuma suna da rage ciwon naƙuda. Cin dabino da sauransu yana sa mace ta buɗe ta cikin sauƙi ba tare da an ƙara ta ba a lokacin haihuwa. Cin dabino ga mai ciki dama wacce ta haihu yana ƙara ma ruwan mama element ɗin da ake buƙata na ƙara ma yaro lafiya da kariya daga kowace irin cuta. Sannan sai shawarwarin kula da kula yana da yanayi, mood ɗin da take ciki. Yana da kyau mai ciki ta kasance cikin farin ciki kowane lokaci, ta kalli abu mai kyau, ta ji abu mai kyau, ta sha abu mai kyau, ta shaƙi ƙamshin abu mai kyau. Don kowane hali mai ciki ke ciki, haka don ɗan cikin take ciki. Yana da kyau mai ciki ta nisanci baƙin ciki ko ɓacin rai, sannan kar ta ji haushin kowa ko ta tsani wani abu, ta dinga baƙin ciki da wani, don duk hali yanayin da mai ciki ke ciki yana affecting yaron cikinta. Ta kalli mom ta ce, Ma, ko fim ɗin ban tsoro ba a so mai ciki ta na kallo, in har suna bata tsoro irin su vampire films, horror films and the rest, duk bai kamata ba. It is important to have good feelings, good thoughts and not to carry grudge, have fear of something or be unduly worried about something. A pregnant woman should remain calm, happy and should not be allowed to be over concerned and allowed herself to be overtaken by grief. The thoughts you generate within yourself will affect the kind of disposition the child will have. If you are sad and miserable, the child will be equally affected. Remember, it is the mother's womb that is carrying the baby and that the baby is affected by whatever she is thinking, feeling, reading and listening to it too. It is better and advisable for a pregnant woman to keep a good company, to read good books, example, the Holy Quran. Likita ta ce, za ku iya tafiya, sai jibi za mu sallame ta. Don 16 prime ce, we need to monitor her. Dad da mom suka yi godiya suka fita. Suna fitowa suka tarar da Amma da Muzammil da Auta da ke zaune kusa da shi yana lallashinta. Dad ya zauna, amma ta tambaye shi a jikin, murmushi ya sakar mata, cikin na nan bai zube ba, na kusa zama grandpa. Farin ciki ya lulluɓe fuskarta. Mom ta zauna gefen Amma ta ce, "Any news akan son?" Amma ta girgiza kai, har yanzu dai dokta bai fito ya mana bayanin komai ba. Mom ta riƙe kuncinta tana sauke ajiyar zuciya. Damuwa ya bayyana akan fuskarta. Amma ta dafa kafaɗarta. "Hey, don't worry, Barak is a fighter. Zai warware komai, zai koma normal a kaman da, I promise." Mom ta ɗora hannunta akan na Amma ta lumshe ido. "Thank you, Amma. Tashi mu je mu duba daughter." Suka miƙe a tare, mom ta buɗe ɗakin da Rufaidan ke ciki suka shiga. A lokacin tana bacci ana ƙara mata ruwa. Suka zazzauna, Dad ya ɗauko waya ya kira iyayen Rufaida ya sanar da su komai da ya faru bayan tafiyar su. Salati Alhaji ya sanar da Ubangiji ya ce Allah ya bashi lafiya, insha Allah za mu zo gobe mu duba su. Dad ya ce, "No need, kai da kake da maras lafiya." Alhaji ya sauke ajiyar zuciya ce, akwai abin da ban faɗa ma ba. Jiya bayan mun dawo, cikin haukanta ta sanar mana ita tema Rufaida asiri ta manta da mu ta shiga duniya. She is paying for what she did. Ba ruwana da haukanta. Ramin muguntar da ta haƙa ne ta faɗa ciki. Ni da Umma Rufaida za mu zo gobe. Allah ƙara musu lafiya ya sa kafara ne. Dad ya ce, amin. Dad ya kalli Muzammil ya ce, "Son, ka je gida mana, daughter na neman ka." Muzammil ya girgiza kai, sai bi ya tashi zan tafi. Dad, ina fa zan ina spare ɗin gilashi ɗin shi? Dad ya ɗan yi shiru, bai da wani spare glass. Normally a eye clinic ɗin shi na India idan gilashin suka yi expire je biyu suke bashi. So lokacin da ya yi hatsarin nan a ƙauyen Duduwa da bikin.
Da bikinka har glass ɗin shi ya ƙone, na taho mai da spare yasa. Yanzu dole mu fitar da shi a duba idan a can kafin su mai gilashin da ya yi suiting idan a yanzu, but that will be bayan ya warke kenan. Muzammil ya sauke ajiyan zuciya, "Allah ya sa mu ji alheri." Dad ya amsa da amin. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu.